Muna ganewa? Ko da sarkin musulmi bai da wani amfani, sai dai kawai a gane muna da wani mutumin da muka yadda shine shugabanmu. A ce bai da wani amfani sai wannan, ya kamata mu yi masa biyayya. Jama'a, muna fahimta? Amma musulmi za ka ga ya fito yana zagin sarkin musulmi, yana cin mutuncinsa. Bai san cewa wannan inuwar ta sarkin musulmi wata inuwa ce da shi yake amfana da ita, ko ya sani ko jahilcinsa ya sa bai sani ba. Don akwai jahilci a rashin sanin cewa as-sultanu zillullahi fil ard, shi sarki shugaba inuwa ce ta Allah da ya baza a bayan ƙasa. Jama'a, muna gane wannan? Irin ƙalubalen da sarkin musulmi yake shiga a kan mu mabiyansa ba mu sani ba. Amma idan mutum ya buɗe baki sai ya zagi sarkin musulmi. Idan ka ga yaro ƙarami ɗan 25 yana zagin sarkin musulmi, sai ka ce wai daga ina matsalar mu ta fara? Yanzu wannan al'ummar ta kai lalace wanda ɗanta, ɗan cikinta, kuma a cikinta ma ɗan tsako ya fito yana zagin dattijo wanda hatta idan ka kalli girarsa hurhura ce, wanda manzanmu Annabi Muhammad yake cewa mutane biyu ka girmama su, mutum biyu. Mutum na ɗaya wanda Allah ya ba shi hadda Alƙur'ani kuma baya wuce iyaka wajen karatun ƙur'ani. Mutum na biyu shine mutumin da yake zi shaibal muslim, musulmi mai furfura. Duk wanda ka gani Allah ya ba shi hurhura, to ka girmama shi sakamakon wannan abin da ka gani tattare da shi. Jama'a, mun fahimta? Ɗaya kenan. Abu na biyu, da yawan mu yau muna musulunci ne ko muna kan musulunci mai inganci ne dalilin wannan masarauta ta sarkin musulmi. Abubuwan da suka yi mana abu ne wanda sai dai Allah ya biya su. Kurakurai kuwa, tunda ba annabawa ba ne su, dole sai an same su da kurakurai. Haka ne? Idan aka zo masallaci ɗakin Allah, kowa babba ne. Abinda mutane suke so, a ƙyala masallaci ba doka, kowa ya yi abin da ya ga dama, ya zan ba doka. Yadda ka san gidan giya, kai ko gidan giya akwai doka, amma ana so a ƙyala masallaci ya zama kamar gidan giya ba doka, sai a ce ana takura wa mutane. Ba haka ake faɗi ba? Ana matsa wa mutane. To so kake a ƙyala masallaci ba doka? Tambaya ce. Idan aka ƙyala masallaci ba doka, kowa ya yi abin da ya ga dama, kai ba wata ran ba ka shigo masallacin cikin daɗin rai ba. Jama'a, muna gane wannan? Attanazo shine jayayya akan shugabanci. Shugaba ya ce eh, a samu wani ya ce a'a. Jama'a, muna gane wannan? A duk inda aka samu wannan cikin al'umma, wannan al'umma sai ta kari, wannan al'umma ba ta tasiri. Waɗanda ba mu ba, waɗanda ba mu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara cewa mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su. Jama'a, ko muna fahimta? Allah ta'ala yake cewa:
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kun ga kafirai, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibinta sashe ne, masoya sashe ne, suna haɗa kai. Sai Allah ta'ala ya ce illa taf'aluhu, idan ba ku yi haɗin kai irin nasu ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu afkuwar fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna mai girma.
Don Allah, yanzu muna cikin fitina ko ba mu ciki? Eh? A yanzu fa a nan arewa ba a da mutum ɗaya da ya isa, ba a da shi. Eh, duk arewa ba wanda ya isa ya fito ya ce gobe na ba da umarni a zaɓuwa ne, kowa kuma ya ce sam'an wa ta'atan, shi za a zaɓa. Idan shugabannin suka san akwai wanda ya isa haka, za su ji tsoronsa. In ya fito ya ce a bar kaza, za a yi mai? Za a bari. Amma an sani cewa kowa ba a isa da shi ba. Ko dai idan wani ya fito ya ce a bari, sai a kalla ɗan ɗariƙa ne, to ba za a bari ba. A'a, ɗan izala ne, to ba za a bari ba. A'a, ɗan kaza ne. Wannan matsala ta farko kenan. To da muna da wannan fitinar, yanzu an ƙaro mana wanda ya ce a bari ɗin nan ba Fulatani ne ko Bahaushe. A to tunda ba Fulatani ne ba za a bari ba, ko tunda Bahaushe ne ba za a bari ba. Ba a ƙaro mana wannan fitinar ba. Wani ma ya ce kai, ba ɗan zone ɗin ba ne, ba zone ɗin mu ɗaya ba, mu nan 'yan North East ne, North East wani wuri ne can North East, da kuma 'yan North West, da kuma 'yan North Central. Buga turanci shi wannan kawai je matsalar su ne, they can solve their problem. A buga turanci. Haka muke, ba wanda yake ganin wani da kima, ba mu da wanda ya isa. Idan kuma kana da wani mutum a arewa guda ɗaya wanda in ya ce mu tashi mu tsaya a tsaye za mu tsaya, in ya ce mu zauna za mu zauna, don Allah ka taimaka mana ka kawo shi, mu ma za mu yi mubaya'a. Iyaka dai ka ce sarkin musulmi ko yaro ƙarami zai kafa hoton shi yana zagi. Kun ga wannan, wannan shine sarkin musulmi. Tunda ake kashe mutane baya magana, amma yanzu an yi kaza ya yi magana. To da kuke ganin shi nan ba sarki na ba ne, sarkin Sokoto ne. Saboda yaron da ya kafe wannan, uwayensa ba za su kama shi su ɗaka mai ɗan uban kashi ba. Da iyayen ƙwarai ne, idan ɗanka ya kafe hoton sarkin musulmi ya zagai, ko da shekararsa 30, in ya zo gida sai ku kulla ɗaki kai da waɗanda suke yayyansa, ku nakaɗa mai ɗan banzan kashi, sai ku zaunar da shi ku mai wa'azi. Ce to mu nan gidan akwai babba, shi yasa ma muka baka kashi. An lura ai, ko da yana da gemu, a to tun da wawa ne, gemunsa bai kama da na bunsuru ba, tun da sakarai ne. Ana so a samu haɗin kai, a zauna inuwa guda, a samu jagoranci. Cin mutuncin da ake mana, babu wanda ya isa cikinmu. Amma na tabbatar al'ummar Yarbawa su Allah ya taimake su da wannan. Har yau suna da waɗanda in suka ce eh eh ne, hatta siyasar su akwai mai juya siyasar. In ya ce wa na je ka yi haƙuri, ba kai za ka yi takara ba, magana ta ƙare. A mu kowa mafi yawa a yankinmu wannan ke faruwa. Shi yasa ni a fahimta ta, duk mutumin da ya ɗauko ka kai ba kowa ba a siyasance, ya tsai da kai takara har Allah ya ba da nasara aka ci, to ko ba ka yi masa biyayya 100% ba, to yana da haƙƙi a kanka ka mutunta shi. Kada a haɗa da kai ana cin mutuncinsa. Ya nuna kai ba ɗan arziki ba ne, kuma ya nuna kai ba ɗan ƙwarai ba ne. Akwai waɗanda ba sa iya cin ward ɗinsu, ward na ke cewa unguwarsu, sai dalilin wani wanda ya zo da su. Ai wannan duniya Allah ya yi ta ne da jagoranci. Akwai shugaba, ba ƙarya ba ne. Idan da ka isa, lokacin da ka tashi takara ka tsaya ya kai kanka, kar ka jingina da shi. Idan ko kana ganin baka isa ka kai ba, sai ka jingina da shi, to fa ubangidan nan naka shugabanka ne. Wasu mutane su zagayo su nuna maka yau su ne masoyanka, wancan ba masoyinka ba ne. To fa kama tudinu tudan, yanda ka ci amanar wani, kai ma haka za ka ɗauko wani ya ci amanarka. A ƙwarai kuwa. Kuma ka lura, duk jihar da aka samu rigima tsakanin tsohon gwamna ko tsohon ciyaman ko tsohon kaza, wanda ya ɗauko ya kawo suka kama rigima, za ka ga jihar an daina wa al'umma aiki, an koma kashe kuɗi a wuri uku. Ko dai 'yan jarida su ci kuɗin, ko lauyoyi su ci kuɗin, saboda manyan giwaye biyu suna faɗa. Wanda inda za su haɗa kai tare sai su ciyar da jihar mai gaba. Amma in suna faɗa, wannan i ba lauyoyi kuɗi, wannan ba ya ba lauyoyi, wannan ya ba sojojin baka kuɗi, a je a ba da gidan rediyo a zagi wani, wannan ya zagi wannan, ba shi ake ba.
A koya wa yara rashin kunya, a koya musu rashin mutunci, a koya wa 'ya'ya tambaɗa, maimakon su zo su gina jiha da ilimi. A lokacin da wasu ke ɗiban 'ya'yansu su kai India, Australia, su kai ina su yo karatu daban-daban, ku kuma 'ya'yanku ana ba su kuɗi su shiga gidan rediyo ko su shiga TikTok, wannan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, saboda babu jagora, ba shugaba guda ɗaya wanda zai ce kowa ya zauna ya zauna, ko kowa ya tashi tashi. Kaga at-tanazu, at-tanazu. Shi yasa Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Sai ya ce
وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ta'ala ya ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, kada ku yi me jayayya, fatafshalu, za ku rushe. Matukar aka samu jayayya a cikin ku, to duk abin da kuka sa gaba ba za ku yi nasara ba. Fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sannan ƙarfinku zai tafi. A wayi gari shugabancinku ba ya da daraja. Kuma ba shine abin da ke faruwa ba? To wannan ya zagi wannan, ya kwance masa zani a kasuwa, ya tona masa asiri, ya faɗi kurakuransa wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Masu ganin darajarsa sun daina gani. Shi ma wannan ya ci mutuncin wancan, ya kwance masa zani a kasuwa, ya tozarta shi. Don Allah, ba mafi yawan shugabanninmu haka suke yi ba? Kuma a jiha ana kashe mutane, manyan 'yan siyasar jihar suna rigima akan 2027. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Mafi yawan jihohin da ake kashe mutane, ana da insecurity, manyan 'yan siyasar jiha waɗanda suka isa suna faɗa da juna. Ko shekaran jiya ko jiya na karanta a jarida, tsakanin minista daga jihar Benue da gwamnan Benue, kowa yana rigima yadda zai kafa kansa ya zama shi ke juya siyasar wurin. Kuma karka ce 'yan jam'iyya ɗaya ne a jihar Benue. To ka zo arewa, cikin arewa sosai nake nufi, akwai bambanci? Abin duka ɗaya ne. Ya za a yi in ci zaɓe 2027? To dole sai na yi faɗa da gwamna. To idan na kama faɗa da gwamna, yanzu na ɗauke hankalin gwamna daga aiki, na dawo da shi kaina, tunda na tasa shi a gaba. Shikenan, ba ma a bari lokacin siyasa fa yayi. A'a, ya za a yi kawai a ci gaba da rigima, lauyoyi su ta cin kuɗi, 'yan jarida su ta cin kuɗi, al'umma kuma tana shan wahala. Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, za ku rushe, wa tadhhaba rihukum, Allah ce ƙarfinku zai tafi, wasbiru, Allah ya ce ku yi haƙuri, wasbiru, ku yi haƙuri. Me yasa Allah ya ce ku yi haƙuri? Dole kai mabiyi sai ka yi haƙuri da shugaba. Jama'a, muna gane wannan? Idan ba kai haƙuri da shugaba ba, za a yi ta samun matsala. Ko da a family ne, aka ce ga wani shine kaman mafi shekaru a family, duk abin da aka zo in ba mu yi haƙuri mun bi shi ba, familin mu zai zama baya da kan gado. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa a da za ka ga inga babban wa, duk ƙannansa ba mai aurar da ɗiya sai ya zo. Ko ba haka ake yi ba? Duk 'ya'yan za a tara su a gidansa, wannan zai aurar da 'ya'ya biyu, wancan zai aurar da uku, wannan zai aurar da ɗaya, sai a tattaro su a kawo gidan babban wa. Ta gefe ɗaya ana nuna musu, mu ma iyayenku ga ubanmu. Ai karatun kenan, mu ma iyayenku, to ga ubanmu nan, muna da shugaba. Sannan ana nuna wa 'ya'yan cewa wannan uba ne, jagora ne a zuri'a. Sannan duk abin da ya taso a cikin auren nan, an nuna wa sirikan da suka yi auren cewa wannan shine ƙarshen al'amari, duk abin da ya kulle zai warware shi. Jama'a, ba haka ake yi ba? To amma yanzu fa mun zama Turawa, mun iya Turanci, ai muna buga Turanci, kuma ga inda ya kai mu. Dole mu tashi tsaye mu gyara me ya lalace a cikinmu. Duk wanda ya shekara 50 zuwa sama, idan ka tambaye shi, za a kai ranar da za a yi saɓani, Tsakanin Bafulatani da Bahaushe har ya wuce saɓanin gona ya kai kashe-kashe da neman ƙare juna, wallahi zai maka musu, domin an taso ne uwa ɗaya uba ɗaya, ba abin da ke tsakani sai sallah da addini da auratayya da mutunta juna. Hasali ma taron ce ta sa ake kiran mu Hausa mai Fulani, kuma har gobe wannan shine sunan mu, Hausa Fulani. Ko da 'yan kwangila irin su Alim Bejitami da ire-irensu, ko da sun yi ƙoƙarin cuso fitina cikinmu, har gobe dai mu 'yan uwan juna ne, domin ko ba komi gaba ɗayan mu mun yadda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To ko duk wanda ya yadda da wannan, to ya yadda ayoyin Allah su tankwara shi, hadisan manzon Allah su tankwara shi, ya yadda kenan. Don haka cikinmu sai mun tashi tsaye, kuma sai mun yi da gaske. Jayayya ba ta taimakawa. Da fatan mabiya za mu yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne akan shugabanci, ya ce ko da bawa ne ba habashe mai cinkuyayyen gashi ya zama shugabanku, ku yi masa haƙuri kuma ku yi masa biyayya. Ku yi haƙuri da shi kuma ku yi masa mai, ku yi masa biyayya, matuƙar bai ce a zo a saɓa wa Allah ba. To amma ina, mafiya yawan mu kowa so yake ina zai samu ƙofa ci mutuncin wani. Allah ka gyara zuciyarmu. At-tanazu da Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. To nan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya a cikin al'amarin jagoranci, wa asaitum, kuka saba, kama waqa'a, wato kama waqa'a arrumat, kamar yadda ya faru da waɗannan maharba. Idan za ku tuna bayani mun yi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware mutane guda 50, ya shugabantar musu da Abdullahi dan Jubairu, ko ya ɗora su akan wani ƙaramin dutse da yake kusa da dutsen Uhudu, wanda wannan dutsen gefensa akwai ɗan gulbi ko rafi haka, wato dai wuri ne na musamman. Annabi ya ce su zauna a nan, wanda kamar nan gaba bayanin zai ƙara fitowa. To waɗannan mutane daga nan ne aka fara samun matsala. Wani ɓangare cikin waɗannan mutane ya tashi, ga ya can an gama yaƙi, ana ɗibar ganima, kowa yana kwasa kuɗi, ku zo mu je mu kwasa. Shine wato ainihin min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke son gani na nasara, Allah ya ba ku nasara, kun kakkashe maƙiya, kun sassare su, har gashi sun juya suna gudu,